Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka ko lafiya aka komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu Lafiya Jari, wanda ni Ruƙayya M. Salisu zan gabatar. A yau shirin Lafiya Jari zai muku taƙaitaccen bayani ne akan muhimmancin yin gwajin genotype kafin a yi aure. Genotype wasu ƙwayoyin halitta ne da suke gudana a jikin ɗan adam, kuma su wa'innan ƙwayoyin halittun gadon su ake yi. ‘'Ya'ya na gadon ƙwayoyin halittun genotype ne daga wajen iyayensu. Idan ya kasance iyaye suna ɗauke da ƙwayoyin halittu masu kyau, za su haifi ‘'ya'ya lafiyayyu. Idan kuma aka samu akasin haka, ‘'ya'yan za su kasance masu rauni da cutar amosanin jini, wato sikila, wanda a turance muke kiran shi da sickle cell anemia. Ana sanin ƙwayoyin genotype ne idan aka yi gwajin jinin mutum a cikin nau'o'i guda uku: AA, AS da kuma SS. AA su ne masu cikakkiyar lafiya, AS kuma akwai rauni a cikin ƙwayoyin halittunsu, su kuma SS su ne masu ɗauke da cutar amosanin jini, wato sikila. A lura da waɗannan matakin kafin a yi aure. AA da AS, AA da AS su ne suke haifan ‘'ya'ya dukkaninsu AA AS AA AS, ma'ana ‘'ya'yan za su kasance in aka haifi AA, a zo a haifi AS, a haifi AA, a haifi AS. Idan kuma ya kasance AA ne dukkaninsu, da uwa da uba, za su haifi ‘'ya'yan dukkaninsu AA, masu cikakkiyar lafiya kenan. Idan kuma ya kasance AA da SS ne, za su haifi ‘'ya'ya dukkaninsu AS ne, wato masu carrier kenan. Idan kuma ya kasance uwa da uba dukkaninsu AS ne, za su haifi ‘'ya'ya AA AS SS. Wannan auren akwai matsala saboda za su iya haifan ‘'ya'ya masu cutar amosanin jini. Idan kuma ya kasance AS da SS ne, za su haifi ‘'ya'ya AA, sauran kuma za su kasance SS ne. Wannan auren akwai matsala saboda kaso cikin 80 na ‘'ya'yansu za su kasance masu cutar amosanin jini. Lura da waɗannan matakan zai kawo ragowar cutar amosanin jini, kuma ta wannan hanyar ne za a yi maganinta kuma a kawar da ita, kuma ta hanyar ce ake kawo cututtukan nan na amosanin jini. Ina kira da 'yan mata da samari da su yi gwajin genotype kafin su yi aure saboda kwanciyar hankalinsu da kuma 'ya'yan da za su haifa su kasance masu lafiya. Da haka wannan shirin ya zo ƙarshe. Ni Ruƙayya M. Salisu nake cewa mu haɗu a mako na
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka